Ga wannan ɗin, maza ko sai ka je ka siya.
To yanzu likita, a ina ne zan sayi magani?
Eh, ka je Bala Mai Jama'a Pharmacy.
To amma likita, me yasa kake so na je Bala Mai Jama'a Pharmacy inda akwai kemis da na saba zuwa sayan magani?
Ka je can, ka je can saboda kayan su yana da kyau da inganci.
To shikenan, insha Allah.
Ka gane?
Da na gode.
Garzaya ku zo, ku tattaho ku zo, Bala Mai Jama'a Pharmacy. Ku garzayo ku zo, ku tattaho ku zo, Bala Mai Jama'a Pharmacy. Na masu siyan magani, ku zo Jama'a Pharmacy, ku zo kuma dan ku ji, ku zo Jama'a Pharmacy.
Wannan haka yake, Bala Mai Jama'a
Ku zo Jama'a Pharmacy.
Suna da ingantattun magunguna masu inganci da rahusa. Ku garzayo Bala Mai Jama'a Pharmacy da ke jikin babban masallaci kusa da ƙofar gari, daura da gidan Baba Tela da ke garin Azare. Ko ku tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Ku zo Jama'a Pharmacy.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, yau kai ne a gidan? Sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu, na kwana, ina gajiya?
Lafiya, an tashi lafiya?
Kalau wallahi, ya ƙawatawa?
Lafiya kalau wallahi.
Ce abin da ya faru da ƙawata.
Wallahi kuwa.
To Allah ya kiyaye. Allah ya rufa asiri.
Ya din ma wani dan bani sako ya ce in kawo miki.
To.
Yana dan jin nauyin baki ne, ya ce lala in kawo miki ne haƙuri. Eh, sai na ce bari zan tsaya maki. Shi ne na ce gashi nan ki baki.
Yanzu shi Safuwan ɗin akwai saƙon da zai ji kunyan bani?
Wallahi shi ne.
Ka gaida gida.
An jima.
Yanzu shi Safuwan ɗin akwai saƙon da zai ji kunyan bani? Allah ya rufa asiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba.
Kowa ya gaya masa Barna ta gabas take?
Haba.
Ai tukunna ma yanzu ya fara ɗanɗanawa.
Ina mai tabbatar ma kowa ya ci tuwo da mu.
Miya ya sha.
Wallahi miya ya sha.
Miya ya sha.
Miyar ma ta ƙarƙashin ƙasan kwano.
Shi ya isa dama.
Da na gansa wannan abu.
Sabar iskanci ma, wai ka duba, wai mu haɗa baki za mu saki matanmu, amma shi zagaye wai ci gaba da filla soyayya shi da amaryarsa.
Zagaye. Bari.
Mu ya bar mu muna fama.
Muna ta kwanan zaure. Haba.
Kayi lokacin muna leƙawa ba har wani sabuwar soyayya suka buɗe.
Sosai.
Feji feji. Kaga wani murmushi take masa?
Ina gani.
Kamar za ta haɗe shi.
Ya ƙona mun rai wannan murmushin da yake. Mu muna can muna fama da
Yanzu na san yanzu haka tana nan tana kuka, za ta fara tattara ina ta ina ta bar gida.
Sosai ma kuwa.
Kaga idan ya dawo shi ma bakin ciki zai ishe shi.
Zai ishe kafin ya dawo zai ga empty gida.
Daga empty gida.
Mata.
Shi ma ɗanɗana irin abin da mu ma muka ɗanɗana.
Shi ne. Wallahi nake faɗa. Kar ka damu.
Shi kawai.
Yau.
Ba damuwa.
Ba matsala, mu je kawai.
Yawwa.
Hello? Me za ka ce min, Safwan, bayan ka min sakin da ya fi kowanne muni saki uku? Yanzu duk irin soyayyar da na nuna maka, amma da abin da za ka saka mu? Kai da ka daƙe igiyar da take tsakanina da kai ta aure? Shi yasa mata suke cewa namiji ba ɗan goyo ba ne. Eh, abin da ka ji na faɗa. Tabbas na yarda da abin da aka faɗa.
Salamu alaikum. Amma zan mai da abotata da su Haidar da kuma baƙar ƙiyayya muddin ba su daina ƙoƙarin raba ni da ke ba.
Haba ya isa Safwan, wallahi ban taɓa tunanin za a haɗa baki da kai a yi sakin aure ba.
Maryam kenan, wannan ita ce wannan mummunar harƙallar da ban goyi bayan ta ba.
Ni ban ma so na dawo gidanka ba wallahi, na so Hajiya ta bar ni na koma garinmu.
To, yanzu sai ki haƙuri Maryama, tunda baki koma garin naku ba. Ki zo mu zauna, dan saki kam ni ba zan sake ki ba.
Shikenan, bari in shiga ciki na kama da ruwan sanyi.
Yawwa, ko a gefen Maryama, ki ɗan saki fuskar ki maɗa amarsu.
Salamu alaikum.
Malam, me kawo ka gidana?
Yanzu Safuwan, ni za ka duba ka ce me ya kawo ni gidanka? Ka manta Amir ne fa abokinka.
Ban manta ba. Rashin mantawan ne ma ya sani tambaya.
Yanzu Safuwan, ni za ka nuna wa duniya, ka nuna wa duniya cewar baka san ni ba?
Maki ina dai. Kai yanzu dan Allah baka ji kunyar cewa kai abokina bane? Ba kwa son farin ciki na, ba kwa so na. Dan haka me ya kawo ka gidana?
Amma Safuwan, ya za a yi mu haɗa baki za mu saki matanmu gaba ɗayansu, mu mu saki namu, amma kai kuma ka ƙi ka saki taka?
To an riga da mun daidaita da matata.
Ba zai taɓa yiwuwa ba, dole sai ka saki Maryam, ko ka ƙi ko ka so sai ka sake ta.
Wallahi ba wanda ya isa ya sa in rabu da ita. Kuma bari in faɗa ma, wallahi in ba ku fita a harkar matata ba ko, na rantse da Allah zan ɗauki mummunan mataki a kanku.
To ina tabbatar maka da cewar matuƙar baka saki Maryam ba, wallahi sai mun ɗauki mataki a kanka.
Wanda ya fasa ɗaukan mataki ya ƙi Allah ya ƙi annabi.
Shikenan, ka jira ka ga abin da zai biyo baya.
Zuba mu gani.
Mu za ka rena wa hankali, ka rena mana wayo?
Kai malam, ya haka ne?
Ba zai yiwu ba.
Kar ka ƙara shigo min gida.
Hello, my sweetheart. Haba matata, farin ciki na, ai kin san me raba ni da ke ai sai mutuwa. Wallahi sakin nakin ma da kika ga nayi tsautsayi ne, amma ba a san raina ba. Dan Allah ki haƙuri ki dawo ɗaki. Haba matata, haba my dear, haba my sweetheart, farin ciki na, ki haƙuri mai ki dawo. Ya kika yi shiru ne? Ki magana mana. Kin bar ni ina ta zuba ni kaɗai. Hello, Nadia. Ya kika yi shiru ne? Ya kika yi shiru?
Kai marar kunya, bara ka ji in gaya maka. Duk duniyar nan ba wanda zai mai da Nadiya gidanka.
Daddy, ina wuni, ina wuni baba.
Babu wata alaƙa tsakaninka da ita.
Ina gajiya.
Kuma daga yau kar ka ƙara kiranta a waya. Ka ji na gaya maka. Hawainiyarka ta kiyaye ramata. Ka kiyaye, na gaya maka, kar ka ƙara kiran waya, na gaya maka.
Baba, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, a taimaka min, a yi haƙuri, kuskure ne na yi. A yi haƙuri a dawo min da ita, ta dawo ta koma ɗakinta ta ci gaba da rayuwarta.
Ba ka da wata alaƙa da ta rage sauranka da ita.
Hello? Hello baba. In kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa fa aka ce zo mu zauna zo mu saba. Ina tare da ita na ce ina cikin jalala, to yanzu ma gashi na shiga cikin jalala. Shi yasa dama zamantakewa ta aure zo mu zauna zo mu saba ne. Amma muka kasa haƙuri, mu muna ganin cewar mu yada ƙwallon mangwaro buta da ƙuda, ashe ba haka ba ne ba. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haidar.
Na'am baba.
Ka hanzarta cikin himma da azama ka gaya min abin da ya kawo ka. Zan koma gida, ina da ayyuka.
Baba, dama na zo ne ina so in bai da Zainab ɗakinta tunda bata gama iddarta ba.
Wato yanzu kana nufin ka mata saki uku kuma na ɗauke ta in kawo ta gidanka? Ba a wannan gidan ba.
Akwai fatawar maluma da suka yi magana cewa idan kai wa matarka saki uku lokaci ɗaya, to ana ɗaukar sa saki ɗaya ne. Yasa na yi amfani da wannan fatawa na zo don ta koma ɗakin ta tunda bata gama idda ba.
Ikon Allah.
Ba mamaki ku manya ma ko kun san haka. Yasa in zo ta koma ɗakin nata. A yi haƙuri.
Haidar.
Na'am baba.
To ni ba na kan wannan fahimtar. Fahimta ta shi ne ka yi saki uku kuma ta dawo gidan ubanta. In ka ga ta dawo gidanka, sai Allah ya kaddara ta yi aure bai nisan kwana ba. In ka ga ta je ta dawo, ka zo ka neme ta.
A yi haƙuri.
Ko da ku biyu ne kuka rage a duniya, babu hali ku auri juna. Wannan shine fahimta ta. Wannan shine fahimta sahihiya. Na barka lafiya, zan koma ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ganganci dai ya sa mun kaf aika aika.
Wai ka san wani abu ma kuwa?
A'a.
Ni tun ɗazun nake downloading wannan abun ya ƙi sauka.
Eh.
Wallahi tun ɗazun nake downloading abun da ya ƙi sauka. Amma na rasa me matsalar abu. A ina ne ta kuwa, tun ɗazu abu ya kai kusan awa guda ya ƙi sauka. Ka gani fa.
Eh wallahi har yanzu.
Wallahi ka ganta nan dai tun ɗazu nake ta saukar da abu ya ƙi sauka wallahi.
To wannan wayar wace iriyar waya ce? Gaskiya duk yadda aka yi dai ba ta da ƙarfin network.
Da alamun hakan fa.
Kai ma ga wayoyi nan ana zuwa shagon Musaiba, duk garin nan ba wanda bai san shagon Musaiba ba. Gurin sai da wayoyi ne wanda yake duk wata kalar waya da ka sani ana saidawa wannan shagon.
A gaskiya kuma na ji daɗin ma wannan zuwan naka ba. Ni ma bari yanzu kira yaro na kawai je ya karɓo mu a wannan waya. A Awwal, kana ina?
Alhaji.
Zo na Awwal.
Allah ya taimake ka Alhaji.
So nake yanzu ka je ka sayo mun waya. Tun ɗazu nake downloading TikTok, tun ɗazu ya ƙi sauka. To dan Allah waya nake so ka je ka sayo mun. Ina ya ma sunan shago?
Sunan gurin Musaiba.
Ai Alhaji, duk garin nan ko dutsen da aka haifa shekaran jiya an ga gaya ma shagon Musaiba, in dai yana yin TikTok mamansa ta san waya, to a shagon Musaiba aka siya.
Ni kaina na yi mamaki da baka san shagon ba.
To ai ka san ba zama nake ba.
Gaskiya ne.
Yauwa, to yanzu zan baka ATM ɗina. Dan Allah a je a samu mu waya.
An gama.
Mai network, ba irin wannan wayar ba.
An gama.
Ka zaɓa mun sabuwar waya. Ka gane ai, a sama mun caza mai kyau da earpiece masu duka, dan Allah an so mu. Yauwa, ka san
Ai Alhaji, shagon Musaiba tun da ka da a Saudiya nake ta baka shawara a je shagon Musaiba a siyo ma waya. Su ne suke da wayoyi da cajoji. Ba gaje wayar hajiya batirin bombin fa da daddare kana bacci ba ka sani ba.
Wannan wayar zai ƙarasa ta.
To ai Ahmad Shana baban takwai zan nakawa.
Yau.
Allah ya ƙara arziki.
Ba haka ba.
Assalamu alaikum. Barkanku
zuwa Musaiba Global Ventures.
Musaiba Global Ventures.
Wurin da babu tamkarta a cikin garin Azare ta jihar Bauchi. Musaiba Global Ventures.
Muna kawo iPhone, Redmi, Infinix, Samsung
da ma sauran ƙananan wayoyi.
A Musaiba Global Bank muna sai da caja, waya
da earpiece, sannan Bluetooth, power bank.
Muna ba da tsarin duka waɗannan kayayyaki, muna sai da su
a Musaiba Global Ventures.
A cikin ofisinmu da yake
Cross ɗin bakin kasuwa cikin garin Azare. Musaiba Global Ventures.
Global Ventures ba ku da tsara, wurin sai da wayoyi ku kuka zam lamba ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haidar.
Eh, Amir.
Ta dai kamar kana cikin damuwa.
Ka bari kawai, ka duba gidan nan ya zama kamar wani kufai. Shiru.
Kar ka damu kanka. Na san duk damuwarka bai wuce wannan abinda wannan Safuwan ya jefa ma a ciki ba.
Ƙwarai.
Dole Safuwan ko ya ƙi ko ya so sai ya saki matarsa ko mu kunno masa wutar da ba zai iya kashe ta ba.
Wato in ban da ma rashin mutunci, a gabansa muka saki matanmu, amma kenan ya mana turawa kai kenan.
Abin da yake nufi kenan.
To bai isa ba wallahi.
Ka bar shi kawai.
Haba. Kai.
Bar shi dai. Shi ba ya nuna mana cewar shi mai wayo ne ba. Tsuntsu mai wayo ai a wuya ake kama shi.
Gaskiya mu kama shi.
Amma kar ka da.
Ba matsala. Je kawai.
Hello.
Kai na Mamadu, ka sani mun sake ta, wato ka dawo da ita ko? In ka san wata, to baka san wata ba. Dole mu ɗauke ɗaya mu bar ɗaya.
Ko mu ɗauke ka mu batta, ko kuma ita mu ɗauke ka mu barka.
Cikin biyu lallai sai ɗaya ta faru.
Kai. Dole ma sai kun rabu wallahi. Ina gaya ma.
Kana ji ko? Saurara.
Maryam, ya dai lafiya kike kuka?
Yaya Safwan, me yasa har yanzu baka ɗauki mataki akan waɗanda suke ƙoƙarin raba ni da kai ba?
Me kuma ya sake faruwa?
Duba wayarka. Na yi recording.
Kai na Mamadu, ka sani mun sake ta, wato ka dawo da ita ko? In ka san wata, to baka san wata ba. Dole mu ɗauke ɗaya mu bar ɗaya.
Kaga wannan. Ya dai? Malam, ka sha gaban mu.
Kun san abin da kuka yi ba ku kyauta ba. Kun gani nan? Ina da evidence inda zan sa a ɗaure ku a rufe ku a kotu.
In ka san wata, to baka san wata ba. Dole mu ɗauke ɗaya mu bar ɗaya.
Ka ji fa'idar.
Kai.
Mu za ka nuna wa evidence?
Kai.
Shikenan.
Nuna mar wannan abu. Me ma shi? Nuna mar.
Ko ka tuna wannan?
Assalamu alaikum jama'ar wannan gari na Katagum Local Government, Bauchi State. Ina so in gabatar da sunana tare da wasu aikace-aikace na ci gaban wannan local government da nake gabatarwa a cikin wannan local government ta Katagum, Bauchi State. Da farko sunana Yusuf Musa, wanda aka fi sani na da Jalo. Anyhow, wasu su ce Jalo babba, wasu su ce Jalo ƙarami. Asali ne Jalo. To amma wasu sukan kira ni da Jalo, wasu sukan kira yayana da Jalo, amma duk amsawa muke. Jalo yana da kamfani da yake taimakon kansa kuma yake taimakon al'ummar wannan gari na Katagum Local Government.
Wannan kamfani da nake da shi sunansa Jalo Holdings Company. Wannan kamfani yana ɗauke da abubuwa daban-daban wanda yanzu zan faɗa muku aikace-aikacensa insha Allah. Jalo Holdings Company an ƙirƙire shi tun shekara ta 2001. Mun fi ƙarfi a ɓangaren ajiyar kuɗi. Waɗanda suka sani sun sani, waɗanda ba su sani ba yanzu za su sani insha Allah. Bayan nan, wannan kamfani namu yana ɗauke da plan na farko. Ɗan kasuwa in yi kasuwanci yana da buƙatar ya ɗan ajiye abin da ya sawwaƙa na ribar da ya samu a cikin kasuwa. To wannan kamfani na Jalo yakan zo ya baka kati na shaidar abin da kake ajiyewa. Kana ajiyewa, duk lokacin da ka nemi kuɗinka a yi lissafi a baka kuɗinka. Sannan wannan kamfani na Jalo yana yin ajiya na tsarin tanadi ga mai yawan rai. Lokacin da aka ga azumi ya gabato, akan buɗe wannan kamfani ba don komai ba saboda tallafawa waɗanda suke da niyyar shawo kan wasu matsaloli ko wasu al'amura na gaba, su samu dama su yi hidimar azumin su lafiya, su samu dama su yi hidimar sallar su lafiya. Kan fitar da ababe daban-daban irin su shinkafa, koyi, takalmi, shadda. Kafin lokacin, insha Allah, mai ƙaramin ƙarfi ya gama biyan wannan kuɗi, lokacin azumi yana zuwa zai karɓi kuɗinsa. A taƙaice dai, duk mutumin da muka ce masa tanadi ga mai yawan rai ya san me ake nufi. Ajiya ce a sawwaƙe kuma ba takurawa. Sannan kamfanin Jalo yana da wani tsari na special target, more especially zuwa ga mata da kuma leburori masu ƙananan ƙarfi, har ma waɗanda suke da ƙarfin amma suka ga ba za su iya cire wani maƙudan kuɗi su siya wani abu ba, mukan tallafa wa. Misali, wannan special target ɗin yana ɗauke da kamar keken hawa, mashin ɗin hawa boxer ko kuma mashin normal roba-roba, da irin su fridge, irin su janareto, irin su kayan ɗakin mata da dai sauransu, irin su waya Android na hannu da su waya keypad kamar yadda na faɗa da sauransu. Kamfanin Jalo yana tallafawa ta wannan tsarin don mai ƙaramin ƙarfi ko kuma wanda yake da niyyar mallaka ya mallaka cikin sauƙi ba tare da ya takura wa kansa ba. Kamfani ne wanda yake mu'amala da 'yan kasuwa, ke mu'amala da ma'aikatan gwamnati, har polisawa, sojoji, duk ba wanda baya cikin wannan kamfanin don saboda ya rufa wa kansa asiri. Shi wannan kamfani yana nan a tsohuwar kasuwa Azare, along Sarki Shanu Road. A taƙaice zan ce shagon Bisant. Da haka muna da wani shago da muke da shi a sabuwar kasuwa, ita ma babban layi, layin su Amaraci mai yadi. Ina da lambobin waya guda biyu. Akwai 081 36 83 41 22. Thank you so much.